أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. آنك يا مؤين.
الباب الثاني.
Babi na biyu. To mun gama babi na farko wanda ya ƙunshi fasali ɗaya bayan ɗaya har guda 10, kuma kowanne ya ɗamfara ya tattare dukkanin ambatan darajojin da Allah ya wa annabi alaihi salatu wassalam. To wannan kuma za a shiga babi na biyu, shi kuma za mu ji me zai yi bayani dangane da sha'anin annabi alaihi salatu wassalam.
في تكميل الله تعالى له المحاسن خلقا وخلقا.
Na'am, malam ya ce to wannan babi zai yi magana ne a kamar cikowa za a yi cika wato kyautattayin da Allah ya yi wa annabi, almahasina, abubukan da suka ƙunshi yabo da kyau, hulukan ko wa halakan ko halakan wa hulukan, a halicce, a ɗabi'ance, a jikinsa in ka kalla ka san kyakkyawa ne shi tun daga fuskarsa har zuwa tafin ƙafarsa. Duk abin da ka kalla a jiki ka san an yi shi na musamman ne. Hakanan hulukan, hakanan duk abin da ka sani na wato ɗabi'a da hali da siffa duka na manzo Allah muhasini ne, kyawawa ne. To wannan babi ko fasali zai yi bayani akan waɗannan.
وقرانه جميع فضائل الدينية والدنيوية فيه نسقا.
Da kuma na'am na'am, waƙiranihi da gwamawar wato ita waɗannan mahasina ɗin a cuɗa ta ko jami'al fada'ili, dukkanin wani abu da ka sani na fada'ili ne na ɗabi'a kyakkyawa, to Allah ya ba wa annabi, halƙan ne ko huliƙan ne, a halicce ne ko a ɗabi'arsa ne ko a yanda aka halicce shi ne.
الدينية والدنيوية.
Duka al'amuran annabi ɗinsu na sha'anin duniya ne ko kwa na sha'anin addini ne. Na sha'anin duniyan ma kai ne a matsayin ka ɗan adam kake ganin abin da annabi yake yi sai ka ce ai na duniya ne. Amma su masana wanda suke kusa da shi ko sha'anin duniyan ne za kai a gurinka, to su a gurinsu na addini ne. Kuma da za a yi maka bayani ma kai ma da sai ka yadda ka ce abin da za a yi abin nan na addini ne. Misali a ce cin abinci. Cin abinci ai kaga za ka ɗauka ba na addini ba ne. Dole ce. Rayuwa ba za ta yi ba sai an ci abinci. Rayuwa ba za ta yi ba sai an sha ruwa. Rayuwa ba za ta yi ba ai sai an yi bacci. Ko? To duk wannan shi a gurin annabi, mu a gurin gama gari abu ne na duniya. Saboda sallah, azumi, zikiri, karatun ƙur'ani shine mu a gurinmu addini ko? Yan wato, amma su a gurinsu can malamai wanda suke kusa da annabin, sun san duk wannan, hatta bacci zai yi ibada ce, don zai nuna maka yadda ake baccin. Ce aka ya nuna maka yadda ake baccin, ce aka ya nuna ma yadda ake shiga ban ɗaki da yadda ake fitowa. In an shiga ban ɗaki ma ya za a yi tsugunno. To kaga ai duk ibada ne, tunda ce aka yi nuna musu, kaga in zai zo ya nuna mana ai yayi ibada kuma za a ba shi lada. To mu a gurin mu ne a matsayin mu na ɗan adam sai mu ga su kansa wato ɗabi'o'i da abin da za a aikata na duniya na duniya ne, na kuma addini na ibada su kuma na ibada ne, mun ware. Amma su gurin manyan sufaye ko wanda suka san annabin sun yarda da cewa ibada ce. Shine fada'il diniya wa duniya fiha nasaqan ko wanda wato malam bayan ya gwama ta sai ya sa ta nasaqan, wato ya jera ta dar suka dace. A jere tartiban kenan.
Ya sa su a jere suka dace.
Ilam ayyuhal muhibbu li hadha an-nabiy al-karim.
Sallallahu alaihi wasallama. Malam mai ashafa daman a can muqaddima ai yayi bayani cewa ɗaya daga cikin almajiransa ne ya nemi cewa ya rubuta masa abin da duk ya shafi farala da daraja da matsayi na Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce a ka ɗora min wani abu nauyi wanda ba zan iya ba. To shine ya ce ya nace, yau ya take faɗa, gobe gaba, to ya ista'ara wanda duk an karanta a baya. To shine sai yake cewa ilam, kai ka sani, ayyuhal muhibbu, ya kai wannan mai so, lihazan nabi, wanda kake son wannan annabi. Wato na ce wadda ya san darajojin annabi a gurin malam alkali, shi ya nuna masa ƙazina ce ta nuna masa cewa lalle fa yana son annabin, tunda ya nace akan ya san darajarsa, to ai yana son sa. Shi yasa sai ya ce almuhibbu, masoyi, lihazan nabi, ga wannan annabi, ka sani fa.
الكريم.
Alkarimu shine annabi mai girma kenan, mai daraja.
الباحث.
Albahisu, mai nema, ɗalibi kenan. Albahisu, wanda yake nema.
عن تفاصيل جمع قدر.
Yake neman ya samu bayanin tafasiri, tafsirai, wato bayani dalla dalla, filla filla, shine tafasili. Jumala jam'i jumlatin ko wato a koda a tattare, to a yi masa bayani dalla dalla na ƙadarihi al'azimi, na girman annabi mai daraja, a yi masa bayanin wannan.
أن حسال الجمال والكمال في البشر نوعان.
To abin da ake so ka sani da ya ce ilam, ka sani ɗin ko duk wancan menene jawabin ilam, sai ya ce anna hisalal jamali, kaga dukkanin ɗabi'a kyakkyawa, wal kamali, da cika, a ce wannan ya cika, cikar daraja da makami, fil bashari, a ɗan adam ma duka, a ɗan adam duka, ba ana magana annabawa ba, ana a ɗan adam a ce ga mutum cikakke ne, ga mutum mai kyakkyawar ɗabi'a ne. To nau'ani, mala ya ce kala biyu ce wannan cikar da kamalar, kala biyu ce.
ضروري.
Dunawiyun, ta farko ita ce daruriyun ko yawwa hisali, ɗabi'a akwai ta laruri kuma ta duniya ce.
اقتدت.
Al'ada ce ko ɗabi'a ce, amma ta dole ce, ba yanda mutum ya isa ya kauce mata, amma kuma ta duniya ce, ba wai ta addini ba. Igtabarhu jibilatu ko yawwa, wato jibillatu, mashi'ar Allah, igtazatu, ita ta hukunta haka. Ita ta hukunta wannan nau'in na farko daruri. Haka Allah ya halitta kuma haka Allah ya sa ko ba wanda ya isa ya rayu ya ce ba zai sha ruwa ba. Ruwa lalura ne, shan ruwa dole ne, cin abinci dole ne, bacci dole ne. To duk wannan daruri ne kuma dunawi, abu ne na duniya. Duk wanda yake duniya dole sai ya yi waɗannan, dole sai ya shaƙi numfashi, sai ya yi bacci, sai ya ci abinci. Shine daruri wanda ya zama dole, ba wanda ya isa ya kauce masa. Amma kuma dunawi abin da ya shafi duniya ne. A iktazalhu jiblatu ko da mashi'ar Allah ta hukunta haka, Allah ne ya hukunta haka. Na'am.
وضرورة الحياة الدنيا.
Ita ce dai lazurar nan ta rayuwar duniya, wanda in ba a yi wannan abun ba to ba za a rayu ba.
ومكتسب
Ta biyu kuma, nau'i na biyu na hisalin da ya faɗa, akwai muktasabun, akwai wanda ake tsorora, akwai wanda ake koyo. Muktasabin wanda za ka yi koyo da tadaribi da training, duk sai ibaka ka iya wannan, shine muktasabin. Amma kuma diniyun, shi kuma na addini ne. Yau da goban kana yi shi kenan, da ka ɗau littafinka na ahalari ka je makaranta, tun kana kasa jan baki malamin yana ja, yau da gobe, yau da gobe, sai a waye gari kai kake jan, malamin yana ma fassara.
Wata rana sai a waye gari kai ake jawa bakin, kai kake fassara. Muktasabun kenan. Yau da gobe ka iya. Kuma diniyan ko shi kuma ya shafi addini. A ɗauko littafi ana karanta don a san alwala da sallah, ai ya zama na addini. Bambancin wancan kenan. To shine na biyan.
To وهو ما يحمد فاعله ويقرب إلى الله تعالى زلفى.
Sai malam sai bai waccan da ya fassara ya ce da lura ta duniya, wannan kuma sai ya ce muktasabun dini. Menene muktasabun dini? Sai ya ce ma yuhmadu, abinda in ka aikata shi to za a yabe ka, ko ma yuhmadu fa'iluhu, wanda zai aikata wannan siffar ko ɗabi'ar, yuhmadu za a yabe shi, wa yuqarribu, kuma yau da gobe zai kusatar da shi ilallahi ta'ala zulfa, zai dinga kusatar da shi zuwa gurin Allah. Ai saboda ibada ce. Yau kai nafila, kaga muku tasabun ce. Kai raka'a biyu, gobe biyu, kana ta yi har ka koma biyar, 10, ko har ka tafi, shikenan yana ta karraba ka gurin Allah kenan. To shi shine muktasabun dini.
ثم هي على فنين أيضا.
Summa, sannan kuma hiya, ita waccan hisalul jamali din, ita waccan kyakkyawar ɗabi'a ɗin, ala fannaini, to tana kasuwa dai kuma dai biyu har ila yau dai, tana daɗa kasuwa bayan da kaso biyu, to yanzu ta daɗa kasuwa wata biyan aizan kuma.
To منها ما يتخلص أحد الوصفين.
To ta farko ya ce min hama ya tahallasu ko li ahadil wasafaini. Na farko shine ɗabi'ar da take wato takhalisi, take ɗaukan siffa guda ɗaya kawai daga cikin siffofin can guda biyu, nan laruri dunawi da muktasibi dini, ko? To ita wannan tana keɓantuwa da guda ɗaya daga ciki ne kawai, shine ya takhallasu li ahadil wasafaini, yana keɓancuwa ga ɗaya daga cikin waɗancan siffofin guda biyu, ko daruri dunawi ko muktasibi dini.
To To ومنها ما يتمازج.
Na biyu kuma ma ya tamazaju, wanda yake cuɗuwa guda biyan, daruri ne dunawi, sai kuma in ka yi shi sai ya juye ya koma kuma muktasibi dini, kaga ya cuɗu da juna, shine tamazaju.
To To
Mutum yana kasuwanci don ya samu rufin asiri, ya rufa wa iyalinsa asiri. Kasuwanci a zahiri ai harkar duniya ce, to ta juye ta koma muktasabin dini. Saboda me? Saboda manufar da kai. Innamal a'malu ay binniyati. Kayi ne dan ka kare mutunci, ka samu abin da zaka ci ka sha, ka kare iyalinka. Ya tashi daga daruri dunawi ya koma muktasabi dini kenan, shine ma ya tamazaju, wanda yake cuɗanya da juna, ko
To Wato ويتداخل.
yake shiga wannan ya shiga wannan, wannan ya shiga wannan. Haka in mutum ya zo ya tafi ko umara misali, ko wani aikin ibada, zuwa umara aikin ibada ne, ko? Yawwa, to kuma ya je yana ta surutu, yana ɗaga abu, yana ci ai mun basuwa na ƙasa, ai mu ba ma ɗaga ƙafa duk shekara, sai na ya koma dunawi kuma. Ya koma dunawi kenan. To shine wannan ɗin. Yo, ya tamu a ya tadakhalu kenan. Laruri zai iya koma na addini, na addini zai iya komawa daruri na duniya. Shine ya tamazaji ɗin. Ya danganta da niyyar.
To
Amin, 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 amin.
فأما الضروري
Almahabu, amma tataccen abin da al'ada take ta laruri,
To فما ليس للمرء فيه
itiyarun. Malam ya ce abin da yake laruri tsantsa shine ma laisa lilmar'i, wanda mutum ba shi da a fihi a cikin wannan abin ihtiyarun, ba shi da zaɓi.
To
Ba ka da zaɓi a ciki, haka Allah ya ƙaddara, haka Allah ya ƙaddara ya yi ka a Najeriya.
To
Ba ka isa ka ce ba ka san ka zo a Najeriya ba, sai dai ya yi ka a Amerika ko a Saudiya ba. Ba ka da ikhtiyari, ba ka da zaɓi.
A yi ka dogo ko a yi ka gajere ko malami ko kishiyar malami, duk na Allah ne wannan. Shi ne wannan ɗin ya laisa lil mar'i fihi ikhtiyarun, ba shi da zaɓi sai abin da Allah ya yi. Daruri kenan. Amin, amin.
Hisabun.
Ba kuma baka isa kai tsorora ba. Eh, ma'ana kai ta training, kai ta training, kai ta yi, kai ta yi misali, ko ka ce ko ai ta kamun kafa da wani, gara ma kamun kafa sai ka ce a canja ma passport ka koma. To shine ba wannan shine daruri mahaban tatacce wanda ba shi da ba mutum bai isa ya canja yanda Allah ya kaddara ba. Na'am.
Mislu ma kana fi jiblatihi min kamal khilqati.
Misalin haka shine fi jibillatihi, a cikin wato jibillarsa, yanda Allah ya kaddara masa ko ya halicce shi a haka, min kamali halqatihi, na daga cikar wato halittar da aka yi masa, wa jamali suratihi, da kyakkyawar surar da aka yi masa,
Wa quwwati aqlihi.
Wa quwwati aqlihi, da kuma ƙarfin hankalinsa, idrakinsa. Ba kowa ba ne wani yanzu da an karanta ya riƙe, wani sai ya yi ta maimaitawa. Duk wannan yana hannun Allah ne.
Wa sihhati fahmihi.
Da kuma sauƙin fahimtarsa.
To, wa fasahati lisanihi.
Da iya zancensa, mai fasaha ne.
To, wa quwwati hawasihi.
Da kuma ƙarfin hawasil hamsa, jinsa, ganinsa, ɗanɗanansa, su ne hawasil hamsa guda biyar.
To, wa a'dadihi.
Da kuma sauran gaban jikinsa, da ƙafa ne, da kai ne, da hannu ne, su ne a azaihi.
To, wa itidali
Harakatihi, da kuma daidaituwar harkarsa, tafiyarsa da tsawonsa da kaza ɗinsa, itidal harakatihi. Duk wannan Allah ne ya ga dama, shi yayi yanda yake so.
To, wa sharaf nasabihi.
Ko kuma da wato ɗaukakan nasabinsa, a ce wannan ɗan gwamna ne, wannan ɗan sarki ne, wannan ɗan malam, duk baka isa ka zaɓa wa kanka ba, sai shi zai zaɓan maka. Na'am.
To, wa izzati qaumihi.
Kuma haka nan da darajar jama'arsa, in ya ga dama ya yi ka a Hausawa, dole a Bahaushe za ka zama, ba yanda za a yi ka canja. In ya ga dama ya yi ka a Ƙuraishawa, ka zama dangin annabi kenan.
Wa ƙarami ardihi.
Na'am.
Wa ƙarami.
Wa ƙarami arzihi, da darajar ƙasarsa ko garinsu ko ƙasarsa, daraja Allah ne zai bayar da ita.
Wa yalhaqu bihi ma tad'uhu.
Darurati hayatihi ilai. Wannan duk ana magana akan bashar din ne fa. Daman can ya faɗa ya ce hisalil jamali wal kalami fil bashari, dan adam ake magana a gaba ɗayansa kafin ya zo ya fara ɗungurungum ɗin. Wannan ana maganan mu ne mu kara zube. To shine ya ce wayal haqu bihi, kuma waɗannan siffofi da abubukan da aka faɗa wanda mutum ba shi da hannu a ciki, za ka iya ɗora wayal haƙu bihi, za ka iya ɗora a kansa mata da uhu, abin da duk darurata hayatihi, darurar rayuwar ɗan adam take buƙatar wannan, to ka ɗora akan wannan ma duk yayi daidai.
To, Min gizaihi.
Daga cin abincinsa, giza'ihi, cin abinci larurar hayati ce.
To, wa naumihi.
Ko? Haka nan yin bacci larurar hayati ne, larurar ɗan adam ce.
To, wa malbasihi.
Haka nan sa tufafi ma duk larura ce ta ɗan adam.
To, wa maskanihi.
Gurin zamansa shi ma darura ne.
To, wa mankahihi.
Haka nan da sha'anin aurensa, auratayya larura ce ta ɗan adam.
To, wa malihi.
Haka dukiyar da zai samu ma duk darura ce ta ɗan adam.
To, wa jahihi.
Haka da girmansa ko darajarsa, duka ha ɗin duk yana komawa kan albasharu ne.
To, to, wa qad talhaqu hadhihi al-khisal
Waɗannan fa alhisalu ɗin nan na ƙarshe za a iya haɗa ta, talhaƙu, za a iya haɗa ta,
bil ukhrawiyyati.
za a iya haɗa ta da ukhrawiyatu, ta koma ta juye ta zama ta lahira kuma.
To, idza qusida.
Duk ba an faɗa an ce na duniya ba ne, da ka canja nufi ko ba haka ba, sai kenan. Da ka je ka yi karatun boko amma da niyya addini, shi kenan ya tashi daga na boko ya zama na Allah kuma.
Shine bil ukhrawiyyati, duk za su iya juyawa a haɗe su su zamanto kuma na lahira.
إذا قصد.
Amma fa da sharaɗi, in ji malam, ya ce idza da bi hattaqawa, in an nufi tsoron Allah a ciki. Duk abin da yake na sha'anin duniya ne wanda a zahiri ana ganin haka, da ka sa taƙawa a cikinsa ya juye ya koma kuma na Allah.
To
Amin.
Wa ma'unatul badani ala suluki tariqiha.
Haka nan kuma ana neman duk waɗannan ma'unatul badani, wanda abin da zai taimaka wa jiki ala suluki ɗariƙiha, amma ya zamanto an neme ta kaman dukiya ala suluki ɗariƙiha, a hanyar da ta dace. Ko kuma ala suluki ɗariƙiha, ka nemi abin da zai ƙarfafa jikinka ala suluki ɗariƙiha, a bisa hanyar attaqawa ɗin.
Wa kanat ala hudud darurati qawaid shari'ati.
To kuma su zamanto suna cikin hududar ko darurati, na dole ne ba na sha'awa ba. Su zamanto na dole ne, in ba su rayuwa ba za ta yi ba, banda kyale-kyale. Wa qawaid shari'ati, kuma sharadi na biyu ya zamanto suna kewaye ko kuma shari'a ta kewaye su. Ba kar su fita daga shari'a. Alharamu la tuhallilil harama, haka malam usuli suka ce, alharamu la tuhallilil harama, haram ba ta halatta yar uwarta abin nan haram. Sai ne ta zamanto qawaid shari'ati.
To wa ammal muktasabatu.
To ya gama da ad-darurati dunawiyyati, diye mana bayanin su wannan. Yanzu zai shiga fannaini wato na biyan. Yace wa ammal muktasibatu, amma kaga wacce zaka iya tsorora ka koya kai training har ka iya.
To al-qurawi.
Al-ukhrawiyyatu, wacce take shafuwar lahira.
To fasailul akhlaqi aliyati.
Shikenan ya ce fasairul akhlaqil aliyya, duk wata ɗabi'a kowace iri ce in dai babban madaukakiya ce, wal adabu shar'iyyati, kuma ta haɗu da ladabbuka na shari'a ne yaggwana daga addini, wal ilmi, ko koyan ilimi, ko haƙuri, Ko haƙuri, wal hilmi was sabar, duk haƙuri ne a gurin Bahaushe.
Wal adab min ad-dini wal ilmi wal hilmi was sabri.
A gurin Balarabe ne shi ya san bambanci.
To To was shukri
Hakanan da yi wa Allah godiya, da yin adalci a duk abin da mutum zai yi, a kansa ne ko a kan wani, da gudun duniya, wato addati ko
wal adli waz zuhdi wat tawadu'i wat tawadu'i.
To da ƙasƙantar da kai, ko kuma wato addati ko yawwa.
To
To ci gaba, walwa ƙari.
Wal afwi wal iffati.
Ka ba gurin. Au haka ne ko? Ni ne na bari ashe, ni ne wahami. Wata wadu'i da ƙasƙantar da kai, wal afwi da rangwame, wal iffati da kamewa, da yawan kyauta, da ƙarfin zuciya, da kunya,
Wal judi wash shaja'ati wal haya'i wal muru'ati.
da kuma muru'a, ita ce dai kunya ɗin,
To was samti
da yawan yin shiru, kar ka yawaita yawan surutu da yawan labarai kala-kala.
To wattu'addati.
Yawwa, to nan na tafi da ko yawwa, shi ma da tu'addati shine kaskantar da kai haka.
To wal waqari
Da kuma nutsuwa, kowa ya ganka zai san mutum nutsatse ne.
To wal rahmati.
Da yawan yin rangwame shine rahama.
To wa husnul adabi.
Kai ma gaba ɗaya da kyakkyawan ladabi tsakaninka mu'amalarka da mutane, sannan husnul adabi da kyakkyawan mu'amalarka da Allah, wa husnul adabi da kyakkyawan wato mu'amalarka da annabi.
To to wal To wal mu'asharati.
Haka nan da mu'ashara, ita ma mu'amala kenan tsakanin ‘yan uwanka
To wa akhawatiha.
da ‘yan uwan mu'ashara ɗin.
To wa hiya allati jama'uha.
Wacce ce a hawatiha? Ya ce hiyar lati jama'uha, ita ce wanda in aka tattare ta guri ɗaya sai ka ce da ita husnul huliki, kyakkyawan ɗabi'a.
To
Gaba ɗaya duk abin da aka faɗa ɗin sun dawo nan.
wa qad yakunu min hadhihi al-akhlaqi.
Zai iya yiwuwa fa daga cikin waɗannan ɗabi'o'i da muka faɗa a sama.
Al-akhlaqi.
Shi ne ɗabi'o'in.
To ma huwa fi gaziratin أصل الجبلة.
Ma huwa fi gaziratin, wanda zai iya zamantowa wato a cikin gariza, wato san mutum ya dinga son ya zama kaza ko ya yi kaza, wa asalil jibulati, wasu kuma ya zamanto haka Allah ya halicce shi, fidratin lahi lati fatara nasu alaiha, haka Allah ya halicci mutum, ka gan shi mutum mai kirki, mai shiru shiru, shine jibilla, haka Allah ya yi mutum.
لبعض الناس.
Wannan za a iya samun waɗannan ko wasu daga ciki, liba'azin nasi, sai a samu wasu suna da waɗannan ɗabi'ar, wani yana da guda ɗaya, wani kuma yana da biyu, wani yana sama da haka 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 dai, shine liba'azin nasi.
وبعضهم
Wasu kuma daga cikinsu la takunu fihi, sai ka same su, su kuma haka Allah ya yi su, ba sai da waɗannan ɗabi'u, wataƙil ko ɗaya ma ba shi da shi. Kowa ya gan shi, amin, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Na'am.
فيكتسبها.
To wanda ba shi da shi, malam ya ce kuma sai ya yi ta ƙoƙari har ya koya, sai ya koyi wasu.
To ولكنه لا بد أن يكون فيه من
Walakin nahu, sai dai cewa shi labudda, lallai ne an ya kuna fihi, kafin ya iktisabin, kafin ya koya yi tadaribin kansa, dole an ya kuna fihi, ya kasance a cikinsa, min usuliha, ya zamanto asalin jibilla ɗin, asalin abin da yake so ya koya ɗin, daman Allah ya ɗan tarfa masa koyaya ne, to shikenan da ya koya sai ya miƙe.
To في أصل
Fi asalin jibilati, tun asalin halittar da Allah ya masa, ya masa kyautar wannan ɗan kaɗan, to sai ya zo ya ci gaba da koya, sai ya ɗora.
To أصل الجبلة شعبة.
Shu'uba, wani ɗan yanki, ya zamanto yana da ɗan wani yanki daga cikin wannan ɗabi'ar da muka farfare.
To كما سنبينه.
Insha Allah, malam ya ce za ma mu yi cikakken bayani akan waɗannan abun in Allah ya so ya yadda nan gaba.
To وتكون هذه الأخلاق الدنيوية.
Kuma ta iya yiwa waɗannan akhlaqu, ɗabi'o'i da al'adu ko da halaye, za ta iya kasancewa dunawiyatin, ta duniya ce.
To إذا لم يرد بها وجه الله،
Wajhullah, in ba a nufi Allah a cikinta ba, to ta zauna a matsayinta na duniyar.
والدار الآخرة.
Ba a nufi lahira da ita ba.
To ولكنها كلها محاسن.
Ko da yake dai dukkaninta a zahirinta ai an san mahasinu ne, kulluha mahasinin ko kyawawa ne, duk kyautar da turawa suke kawowa, suke kawo ɗauki, ai kaga abubuwa ne masu kyau, ko ba haka ba? To amma an nufi Allah, ta tsaya a duniyarta.
To وفضائل
Kuma waɗannan ma wasu darajoji ne.
باتفاق أصحاب العقول.
Duk wanda yake da hankali assalimi, hankali tatacce lafiyayye, bi ittifaq, an yi ittifaki haka cewa abin da ya shafi na duniya na duniya ne, amma zai iya canjawa in an nufi Allah. In ba a nufi Allah ba, yana nan a duniyarsa. Wannan an yi ittifaki, ba wani kace na ce a ciki, in ne mutum yana da hankali kyakkyawa. Na'am.
وإن اختلفوا في موجب حسنها.
Ko da yake dai malamai sun ƙara wa juna ilimi a cikin wajabcin husnaha, kyan nata. A cikin kyan nata, wata fadilaha, da kuma faranta wannan tafi wannan da sauransu.
To فصل.
Malam ya yi shimfiɗa wannan tun daga farkon shi wannan ilam ayyuhal muhibbu har zuwa nan, ba fa shi ne gayar ba. Nan yana magana ne da masu hankali. Yana magana da masu hankali ne waɗanda ba su sallama wa annabi gaba ɗaya ba, to da su yake magana. Tunda hankali kuke da shi, kuma shi kuka yadda da shi, ba ku yadda da nassi ba, to sai ya musu wannan shimfiɗar. Idan dai hankalinku salimi ne, kun yadda da waɗannan abubukan da na faɗa, to ga abin da zan gaya muku. To shine zai shiga wani fasalin. Wannan duk shimfiɗa ce ya yi, ya koro don ya zo ya faɗi wasu darajoji na annabi ne. In dai kai ka sallama, akwai ka'ida ta larabci, idza salimatul muqaddima ko asbatatin natija, haka suke cewa. In ka yadda ɗaya a tara da ɗaya, nawa zai bayar? Biyu. To kaga ɗaya a tara da ɗaya muqaddima ce. In dai haka yadda ɗaya in haɗa ta da wata ɗaya za ta zamanto biyu, To shikenan, biyu natija kenan. Kallinka haka yake. To ka yadda da wannan abin da na faɗa? Eh, na yadda. To saurari abin da zan faɗa. To yanzu zai shiga kuma jawabin annabin alaihi salatu wassalam. Ba da ku ake ba sharifi, ku kun yadda da nasi. Da an ce annabi ya ce sam'an wada'atan ra'asan ko? To bismillah.
To qala al-qadi.
Fasalin malam ya ce fasali qala al-qadi qali iyadi, Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce,
Idza kanat hisalul kamali wal jalali, ma zakarna,
idan har dai ita hisalil kamali a halaku ko ɗabi'o'i da halaye waɗanda suka cikakku wal jalali da na daraja ma zakarnahu, abin da duk muka faɗa ɗin can a muƙaddiman nan,
To wara'ayna al-wahida منا yatasarrafu biwahidatin minha,
sai muka ga wani mutum ƙwaya ɗaya, wara ainal wahida minna, sai muka ga wani ɗaya daga cikinmu ya tasharrafu ko Allah ya masa baiwa biwahidatin da ɗaya ƙwaya ɗaya tak min ha daga waɗanda muka faɗa ɗaya tak, a ce wani haƙuri ne da shi ko misali ko shi ne ɗaya, wani Allah ya ba shi guda ɗaya, malam au isnataini, ko wani Allah ya ba shi guda biyu ko
to awul in ittafaqat
lahu, in idan ta taru waɗannan guda biyun a kansa fi kulle asarin, a kowane zamani a ce an samu.
To imma min nasabin aw jamalin,
To wannan darajar da ya samu misali sai a ce ai ta hanyar gado ce, nasabinsa ne, ɗan wane ne, jikan wane, jikan wane, a wannan masu daraja ne, shine min nasabin ko? To ai ya samu wannan darajar ko?
aw jamalin,
To shi ko kuma Allah ya yi shi kyakkyawa,
to aw quwwatin,
ko Allah ya ba shi ƙarfi, ko Allah ya ba shi ilimi, ko Allah ya ba shi cikakken haƙuri, ko Allah ya ba shi ƙarfi ɗin dai, ko kuma Allah ya ba shi yawan kyauta,
aw ilmin, aw hilmin, aw shaja'atin, aw samahatin, hatta ya'zuma qadaruhu,
har ma saboda samun wannan ɗaya daga cikin da Allah ya ba shi, ko ƙadaruhu alƙadarinsa ya azumu, sai ya girma a gurin mutane, ana ganin darajarsa.
to wa yudraba bi ismihi al-amsalu,
Har ma aka waye gari saboda kyautar da Allah ya masa sai a dinga ba da misali, misali da sunansa ko yawwa, sai abin nan ko misali da sunansa. A yanzu ana wannan misalin ko misali yawwa, ka gani in za a yi misalin kuɗi a gani sai a ce sai ka ce ɗan gidan ɗan tata, ba misali ba ne, ka gani ba su san ma ɗan tatan ba, su aminu suke nufi, amma saboda Allah ya yi masa kyauta ta arziki kuma ya yi amfani da arzikin nasu saboda Allah, sai Allah ya tabbatar da shi ɗin. Duk wanda za a yi magana a ƙasar nan ko a ƙasar Hausa, in za a yi maganar dukiya, ai bayan ɗan tata yake, ko ba haka ba? To wai da rubu bi ismihil amsali kenan. Sai a dinga ba da misali saboda wannan ƙwaya ɗayan da Allah ya bashi shine dukiya ɗin ko misali.
To wa yataqarrara lahu bil wasfi dhalika,
Bil wasafi ko ina ne wa ya taqarralu lahu bil wasafi bizalika, sai tabbashin wannan siffar da ake siffanta ta da shi ta dinga tabbata a gare shi.
To fil qulubi asratu
Fil qulubi asratun ko sai ta dinga tambaya a cikin zukatan mutane asratun, wato wata daraja da girman dai.
wa azamatun, To wa huwa munzu usurin hawalin imamin
Hawalin me ramamun ko
wali.
haka ne, ka gani ko? Ya ce kuma alhali gashi munzu usurin tun wasu zamani zamani ko hawalin wanda suka shuɗe suka wuce, ya zama rimamun me ya riga ya dagargaje.
To
Kamar su suna magana su ce huwa hatimud da'i. Hatimud da'i wani balarabe ne da aka yi shi a jahiliya. A yanda suke faɗa ba a taɓa sanin ɗan adam ɗin da ya kai shi kyauta ba, ba a taɓa saninsa ba. Mutum ne a jahiliya wanda duk kaman a daji yake, duk matafiya in sun taho sai sun biyo gurinsa. Mutum ne wanda Allah ya yi masa baiwa na kyauta da abin nan. To sai Laraba suke ba da misali, duk mai kyauta sai a ba da misali da shi, in yana kyauta sai a ce huwa hatimu da'i, kaga sunansa hatimu da'i, sai a ce da shi haka. To shine aka ce misali kamar shi hatimu da'i din yanzu shekara sa nawa kenan?
to to
Ko zuwan annabi ma shekara 1445. To shifa da ya can jahiliya tun kafin annabi ya zo ya tun kafin annabi ya zo shi ya bar duniya, kaga ya zama ramamun, ya riga ya digargaje ma ba shi ma a cikin kabarin, amma har yanzu ana ambatarsa. Shine munzu usurin hawali, tun wasu zamani da suka wuce ramamun ya zama diddigagge, amma ana ta kirawo shi ana saboda baiwa wannan ƙwaya ɗaya da Allah ya masa ko?
Fama zannuka bi azimi qadarin.
To sharifi, kaga an zo gurin kenan. To wannan fa duk da na ba da misalin inji malam ya ce fa ma to me kake zato wanda ƙwaya ɗaya ɗin nan shekara kusan 2000 ko sama da haka ana ambatansa saboda siffa ƙwaya ɗaya. To me kake zato in aka ce ma bi azimi qadarihi, wanda yake da cikakken daraja, man ijtama'at fihi kullu hadhihi al-hisab, tun daga farko har ƙarshe duk siffofin da muka faɗa duk gaba ɗaya sun tattara akan annabi alaihi salatu wassalam. Me kake tsammani shi kuma kenan? Eh, kai da kake fifita amfani da hankali, eh, in dai ka yarda da wancan, to me ɗaya ka yarda da shi, to mai miliyan fa, eh, aula kenan ko? Eh.
Ila ma la ya'khudhuhu al-addu.
Kai ba ma waɗannan da muka faɗa muka ce duk an ya tattare su ba, ila ma la ya'khudhuhu al-addu, ƙidayawa, wanda ƙidayawa ma ba za su ƙidayu ba. Ƙidayawa siffofi kyawawa masu daraja na annabi ba za su taɓa ƙidayuwa ba. Ta yaya za a yi su ƙidanyu bayan shi wanda yake bashi ko la ta'khuzuhu sinatun ne wala nawmun fa, shi baya gyangyaɗi bare ma ai magana bacci. Tana iya yiwa kai da kake kidanyawa kana bacci aka bashi wata ta wuce baka ji ba, baka nan, ko ba haka ba? Eh, ta iya yiwa kana gyangyaɗi shi mai bayarwa ya sake bashi. To ta ina zaka kidanyi kenan? Kaga ba za ta kidanyi ba kenan. Eh, ala
Wala yu'abbaru anhu maqalun.
Zance kuma maƙalin, dan ka rubuta zance ko ka yi zance ko ka rubuta a rubuce, duk ba zai wadatar ba, ba za ka iya ba. Kamar yadda muka faɗa ne, kana can kana baccinka ana tuttulo masa. Eh, to kaga wannan baka sani ba. Kaga in ka zo ka ce kaza ne, Allah na tuba, mutum sai a ce yayi ƙarya. Eh, sanda baka dan kuma da aka faɗa su kuma wannan guda nawa ne? Na'am.
Wala yunalu bi kasbin.
Kuma fa ka sani waɗannan darajoji da ake ba annabi babu fa wata kala kowace iri ce ta ibada da za ka yi kai ma a baka, ba za a baka wannan ba, shi kadai za a bawa. Shi ne wala yunalu, ba a neman ta bi kasabin, kai ta nafulfuli ko azumi za a yi ta baka lada, amma ko ƙurar abin nan ƙwaya ɗaya ma ba za ka gano ba. Na'am.
Wala hilatin.
Ba kuma fa wata dabara, hila kenan ko, ba wata dabara a haɗa wancan, ka haɗa da wancan, ka haɗa da menene wannan kaza da kaza ko famasi duk kai ta yi, ba za ka samu wannan darajojin ba malam.
To, illa bi takhasisil kabir al-muta'alli.
Sai shi kansa ƙwaya ɗayan ma ba za ka samu ba, sai malam ya ce illa bi takhsisil kabirul muta'ali, sai ubangiji maɗaukakin sarki ya ga dama ya ɗan kwano ya baka min fadilati ko yawwa, sai ya ɗan ba mutum.
To, min fadilatin nubuwati war risalati.
E, daga cikin faralan nan ta annabci da risala shi yake zaɓa ya ce wannan annabi ne kuma wannan mursali ne. In ya ga dama ya gwama, in ya ga dama ya ba da guda ɗaya ce annabi ne kawai. Eh, to haka nan jama'a ma, haka nan gwargwadon ɗa'a da ake masa ta tuttulo mutum daraja. Eh, to amma mutum duk abin da zai yi ko wala takunu menene nubuwatun muktasiba, bal zaka fara lillahi yutihi man yasha jallallahu ko inji mai jawahir abin nan jawharatut tauhidi. Nubuwa da risala babu abin da za ka yi na ibada ka samu wannan, shine yake faɗa a nan. Wal hullatu, kuma ka zama hulla ma ai sai annabawa khalilullahi ko.
Kullati. Wa mahabbati.
Wal muhabbati, da soyayyar Allah, duk irin wacce Allah zai mana muna roƙon sa Allah ya mana, ba irin ta zai wa annabawa ba.
To,
Wal istifa'i, da ɗaukaka su, ya ce waɗannan su ne ulul azami minar rusuli, wa tilkar rusuli faddalna ba'dhum ala ba'd. Eh.
Wal isra'i.
Haka nan tafiya da Isra'i ma sai wanda ya so ya yi da shi, shi kadai aka yi.
Wal ru'yati.
Kai har da ganin Allah ɗin ma shi kadai ya gani Allah ko? Rabbi, rabbi, menene? Rabbi anzur, menene? Arini anzur ilaika ko? Qala lan tarani walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanuhu. To wal ru'yati malam ya tabbatar daman tun a can baya shi ya bi Ummul mu'minina Aisha ko? Shi yana cikin wanda suka ce ya ga Allah da idanunsa ba da zuci ba. Shine ya ce war ru'yati, da ganin Allah, wannan keɓanta ce ga annabi.
Wal qurbi.
Kai bayan ma ganin fata ko baka baka ba kausaini au adana ko alqurba kenan fada Da kusanci din dai.
Dunuwi. Wal wahyi.
Da kuma yin wahayi.
Wash shafa'a.
Haka nan dai shi aka ba wa shafa'a.
Wal wasilati.
Shi aka ba wa wasila.
Wal fadilati.
An ba shi fadila.
Wad darajati.
Rafi'ati, da kuma daraja rafi'ati.
Wal maqami.
Mahamudi, da maqamul mahamudi.
Wal buraqi.
Allah ya ba shi buraqi wacce ta ɗauke shi zuwa Isra'i da Mi'rajin.
To wal mi'raji.
Da Mi'rajin da aka yi da shi shine tafiyar sama.
To wal ba'as ila al
Kuma an aiko shi ilal ahmari, zuwa larabawa, wal aswadi, da waɗanda ba larabawa ba.
Was salati bil anbiya'i.
Hakanan Allah ya ba shi daraja shine ya yi limancin annabawa lokacin da ya je Baitul Maqdisi. Kafin a tafi sama sai da aka taro annabawa kaf, wanda Allah ne ya san yawansu, duk gaba ɗaya suka zama mamu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce gaba ya sallah, har da shugaban wato kakan annabawan gaba ɗaya a ciki, Annabi Ibrahim.
Washahadati bainal anbiya'i.
Wal umami.
Wal umami.
Shi kadai Allah ya ba wa cewa shi zai yi wa shaida, zai yi wa annabawa shaida. Ma'ana shaida shine mu za mu yi musu shaida, ya tabbatar da shaidanmu, kuma wal umamu, kuma mu ma kuma mu faɗa ya mana shaida, ya ce abin da muka faɗa haka take, gaskiya ne. Shi aka bawa.
Wasiyadatu walad adama.
Kuma shi ne fa shugaban duk ɗan adam ko? Ana sayyid ko walad adama wala fahara. Ko iktaranillahu ko iktara Allah Isma'ila ko ya kawo hadisin wannan mai tsawo. Na'am.
Waliwa'il hamd.
Shi Allah zai ba wa alhamdu a ranar alkiyama.
Wal bisharati.
Shi ne za a yi masa bishara. Shi kadai za a fara buɗewa aljani. Bika umartu, in ya je ya kwankwasa a ce wane ne, ya ce Muhammadu, ya ce bika umartu. Daman tunda aka halicce ni a nan nake a nan Allah ya ce in tsaya sai ka zo, in ka kwankwasa in ce waye, in ka ce kai ne in buɗe. Bishara kenan.
Wan nizarati.
Ko kuma wal bisharati, ya zo da bishara wanda zai ce duk wanda ya bi ni yayi kaza yayi kaza ya kauce bai kaza ba bai kaza ba, to bishara na yi masa albishir da aljanna. Wannan zarati, da gargaɗi, wanda ya saba min ya ƙi abin da na ce a yi ya ƙi yi, na ce abin da na ce kar a yi ya yi, wannan zarati kenan, ya gargaɗe shi akwai wutar jahannama. Allah kai mana tsari da ita.
Wal makanati inda zil arshi.
Kuma shi ne fa mai kyakkyawan matsayi inda zil'arshi, a gurin mai al'arshi shi ne Ubangiji.
Wadda'ati.
Kuma shi ne aka ba shi ɗa'a.
Samma wal
Wa ɗa'ati ko samma ko a can shi aka ba wa ɗa'a. Wal amanati, an ba shi amana.
To wal hidayati.
Shi ne mai shiriyar.
To war rahmatu lil
Wa rahmatan lil alamina, kuma shine rahama ga talikai baki ɗaya.
To wal ida'il.
Riba, shi aka ba wa yadda. Shi aka ba wa yadda, duka Allah ya bashi wannan.
Wasu'uli.
Wasu uli, shi kuma aka ba wa ansa roƙo idan ya roƙa ko?
Wal kausari.
Na wal kautsari, shi aka ba wa alkausara.
To wa sama'il qawli.
Kuma shi aka wato ake sauraren zancensa. Faɗi ko roƙi a baka.
Wattimami.
Wa itimamin ni'imati, da cikar ma ni'ima shine Allah ya sanya yaddarsa Gaba ɗaya wanda suka ce tafi aljanna. Shi ne cikakken ni'iman ma Allah ya ce ya yadda da mu baki ɗaya.
Wal afwi amma taqaddama.
Kuma shi ne fa aka yi masa afuwa ko aka yafe masa abin da ya gabata da abin da ma zai zo nan gaba. Ne.
Wa sharhil sadari.
Shi ne fa wanda aka buɗe ƙirjinsa don ya karɓi wahayi saboda nauyin wahayin.
Wa wada'il
Isiri, kuma shi aka ɗauke wa wato duk wani tuntuɓe.
Wa rafi'il zikri.
Kuma Allah shi ya ɗaukaka ambatansa.
Wa izzatin nasri.
Kuma Allah ya ba shi nasara ta ɗaukaka.
Wa nuzul sakinati.
Nusurtu ko? Na'am. Wa nuzulis sakinati, kuma haka shi Allah ya bawa wato sakina nutsuwa ko?
Wa ta'yidin
Bil mala'ikati ko? Duk wannan a can suratu Tauba kenan. Wata ayyid bil mala'ikati, kuma sannan aka turo mala'iku ko? 5000 minal mala'ikati ko? Shi aka ba wa sakina, aka turo mala'iku suka zo suka taya shi yaƙi.
Wa ita'il kitabi.
Kuma shi ma aka ba shi wannan littafi mai daraja, aka ƙara masa ma har da hikima,
Wal hikmati. Wasaba'il masani wal
aka ba shi saba'il masani wal ƙur'anil azimi, duk shi aka ba wannan.
Wa tazkiyatil ummati.
Al'ummati, haka nan kuma shi aka ba wa wato tsarkake al'umma.
Wa du'a'i ila Allah.
Shi ne mai kira zuwa gurin Allah,
Wa salati Allah ta'ala.
da kuma shi Allah yake yi wa salati.
Wa mala'ika.
Wal mala'ikati, mala'iku ma suna yi masa salati.
Wal hukmu bainan nas
Kuma shi aka ba wa zaɓi ya hukunci a tsakanin mutane da abin da Allah ya hore masa na hukuncin,
bima arahu Allah. Wa wada'i isri.
da kuma tumɓuke ko ajiye wani da kuskure,
Wal aglali anhum.
da kuma wato cire wato ƙuƙumi anhun ga dukkan wato ɗan adam. Ya nuna maka kyakkyawar hanya ga yadda za ka bi, ka kuɓuta daga ƙuƙumin lahira.
Wal qasami ismihi.
Kuma shi ne fa Allah yake rantsuwa da sunansa.
Wa ijabati da'wati.
Shi ne fa da ya roƙa za a amsa masa.
Wa taklimil jamadati.
Shi ne fa aka ba shi dama jamadati, duk abin da yake ba mai rai ba, kowa zai ji maganarsa. Kowa ya ji maganar kututture ko da kukan da ya dinga yi ko kowa ya ji maganar barewa ko da mai tarko ya kama ta, duk kowa ya ji. Shine takalimul jamadati, waɗanda ba masu rai ba irin su kututture kinin kenan ko za su zo su yi magana da annabi, kowa yana ji, babu rufa ido a ciki. Wal ujami, haka nan ma shi yana magana da ujam waɗanda ba larabawa ba ma.
Wal ujmi. Wa ihya'il mauta.
Haka nan ma annabi yana tayar da wato matattu ma.
Wa isma'i summi.
Haka nan ma yana jiyar da wanda yake cikakken kurma, ya mai da shi mai ji cikakke.
Wa nab'il ma'i min bayni asba'i.
Haka ne, haka nan ma da ɓuɓɓugowar ruwa min baina asabi'ihi, daga ɗan yatsun annabi ko yaƙin da aka tafi ko na Tabuka, duk wannan da aka samu rashin ruwa ɗin, ya ce a kawo ruwa, ya sa ya ce a dinga zuba, aka zuba. Runduna sama da 1000, kowa sai da ya zo ya sha, kowa sai da ya ɗiba ya ba wa dabbobinsa. Ga dai raƙumi an san yadda yake da sha, kowane raƙumi sai da ya sha ya ƙoshi, kowa sai da ya ɗiba ya ɗora wa raƙuminsa, ya yi guzari. Aka ce to kowa ya sha, kowa ya gama, ya ɗauke hannunsa kaman ka rufe famfo. Shi kenan sai ya tsaya kuma. Sai ya gashi wanda ya kawo abin daman shi ne yake da ɗan ruwan kaɗan mai fi na alwala ba, ga abinsa nan ba a taɓa masa ba.
Wa taksiril qalili.
Haka nan kuma shi ne wanda aka ba wa daraja, wanda idan an zo abinci kaɗan zai yi yawa ko? Jabir ya faɗa mana cewa an yi abinci na gurasa da ya cinyar akuya, saboda ranar da aka yi gwalalo aka zo, kowa yana jin yunwa.
Aka ce babarsa ta yi, ya ce ta ce je kaka kira annabi ya zo, abinci ne masa amma nasa ne shi kadai shi zai ishe shi, ba shi da yawa. Ya je ya gaya masa, sai annabi ya ce to shi kenan, ya ce da sahabbai a taho. Aka zo aka tsaya ƙofar gida, ya shigo aka kawo abinci ya zauna. Sai ya ce da Jabir, je ka kira mutum 10. Mutum 10, abincin mutum ɗaya ne fa. Aka kira mutum 10, ya zo ya ce a kewaye kowa ya zauna, ga nama, sai ka gutsuro nama, ka gutsuri gurasa, ka sa a romo, ka ci abinka. Kowa yana ta ci, annabi yana zaune, kowa ya ce ƙara, ce ya rasulullah wallahi na ƙoshi. Ce to shi kenan ku tashi, je ka kira wasu 10. Duk gaba ɗaya kowa sai da ya zo ya ci, ya ce ba saura a waje, ba saura, kowa ya sannan ya ci nasa, kuma ga yanda suka kawo abinsu gashi. Wata kasirul qalili kenan, mu'jizar kenan. Na'am.
وانشقاق القمر.
Haka nan ma lokacin da aka yi masa wato tahaddi, in ka isa, in kai kaza ne, in kai kaza ne ko, to ga wata nan, ka ce ya rabe biyu. Ai ka san wannan ko a hankali ma daman dai an nufi shakiyanci ne. Wata da ba kai ka yi shi ba a ce wai raba shi biyu, ko ba haka ba? To sun ɗauka mutum ne kaman kowa da kowa. Ya ce wan shi ƙaƙul kamari, ya ce kai wata zo, sai ga wata ya to, ya ce rabe biyu, kai tafi dutse kaza, kai kuma rabin tafi kaza. Duk fa suna gani. Innaka la tahdi man ahbabta. In dai mu'ujiza ce ta zahiri, babu wanda Quraysha ba su gani ba, amma Allah bai yarda ba. Sai mu yi wa Allah godiya a ruwan sanyi, ko ba haka ba? Gashi muna ta sharbar abubuka, malam Allah ya taimake mu, mu a ruwan sanyi muka samu addinin. Alhamdulillah. Amma su duk wannan da kake gani fa, duk wannan gashi a fili, amma Allah bai yarda ba, saboda ya riga ya rubuta su shaƙiyai ne. Mun gode wa Allah mu da ya mu musulmi, kuma muna roƙonsa Allah ya taimake mu, ya ba mu cikawa da imanu da mu da zuri'anmu da dukkan musulmi ma baki ɗaya. Wannan kyauta da ya mana ta musulunci ba dan halin mu ba, ba kuma dan mun masa wani abu ba, kawai dan faralarsa ne. To muna roƙonsa faralar tasa ta zarce, kar ta tsaya har sai mun shiga aljanna. Allah kada ka karɓe imaninmu. Na'am.
ورد الشمس.
Haka nan ma shi ya ce a je a gaya wa rana ta dawo. Lokacin da aka zo sai na Ali bai yi sallar la'asar ba, ana ta wannan yaƙin, yana haƙar gwalalo ɗin wannan ko? Sai na Ali ya zo ya ce bai yi sallar la'asar ba, ga rana ta faɗi, saura kaɗan ta faɗi, ba zai isa ya raka ɗaya ba ma. Annabi ya ce je ka ce mata ta dawo, sai ga ta kuma ta dawon. To da sallar da shi ɗin da kaza kaza, ai dukkaninsu bayan Allah ne, dukkaninsu kuma Allah ne ya yi su, kuma shi ya ba su komai a hannu ko? Wanda ya ba ɗin ya ce ta dawo, ta isa ta ce ba za ta dawo ba. Sai a shafe ta, Allah shiga fita mala. Me abin ne wanda dan shi aka yi ta. Ya ce ta dawo, sai ko gashi ta dawo. Sai na Ali ya sallasa cif, sannan aka ce ta koma gurin da take, sai kuma ta koma ɗin.
وقلب الأعيان.
Da juyar da al'ayani kuma. Na'am.
والنصر بالرؤب.
Haka nan shine annabi ya faɗa, ya ce Allah ya taimake shi da saka tsoro in ya tafi yaƙi, duk inda ya nusurtu bin ru'bi ko masirata shaharin, haka ya ce, duk inda ya nufa za a tafi yaƙi, to tafiyar da za a yi wata guda kafin ya je, Allah ya jefa musu tsoro, maimakon su fito da makaman yaƙi su zo su yi dabarar da za su yi, tun da wata guda za a yi kafin a ƙaraso gurin, amma sai kowa ya dinga duba me zai mun amfani, me mafi amfani, gara in kwasa in san nayi, wanda ya fi amfani shi zan kwasa, wanda ko da amfaninsa abin nan ba zan iya ɗiba ba kayana duka ba, a nan zai bar su sai a gudu. Shine ko wan nasar bin ru'ubi kenan, da tsoro.
والإدلاء
Wal iddila'i alal gaibi, Allah ma ya bashi hango gaibi, abinda bai zo ba annabi zai faɗa cewa zai zo. Allah ne ya bashi. Mun faɗa qissatu Suraqatu bin Malikin, ko mun faɗa zai a sa masa kambu, Wurin shekara kusan 20 da wani abu bayan annabi ya faɗa, sai gashi kuma an sa masa. Ya, shi ne.
Wa zillil gamami.
Haka nan ma an ga yanda algamamu girgije, idan rana ta rana za a ga girgije ya zo ya yi masa kamar lema, ya shiga tsakaninsa da rana. Wannan duk a fili, da musulmin da mushrikan Quraisha duk fa suna ganin wannan a fili ake yi, ba wai a ɓoye ba. Ba rufa'ida ba ne. Na'am.
Wa tasbihil asa.
Da kuma wato tasbihi, ya ɗebi tsakonkwani ya sa a hannunsa, duk sahabbai suna ji suna subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazimi. Kowa ya ji waɗannan tsakonkunan suna yi. Ya zuba a hannun sayyidina Abubakar aka ji suna yi, ya zuba a hannun sayyidina Umar aka ji suna yi. To duk wannan darajin mu'ujizatin rasuli ce, duk waɗannan a fili ne fa.
Wa ibra'il
Alami, da warkar da manya-manyan cututtuka. Ko an je yaƙi an cire wani sahabi ƙwaye idansa, ko ba haka ba? Ya ɗauka ya mayar da shi. Ko ba ka gani an samu matar da take farfadiya, ko tana farfadiya kuma an ta ma wani lokacin har tsirara take yi, kuma ga ta sahabiya ta zo ta gaya annabi, ta ce yi min addu'a in daina wannan farfadiyar. Sai ce in kina so sai in miki addu'ar ki daina, in kuma kina so maimakon in miki addu'a ki daina, ki je ki ci gaba, amma ne miki alkawarin aljanna, wanne kike so? Ta ce a na yadda aljanna. Har ta juya ta dawo ta ce to ya rasulullahi in min addu'a in daina yin tsirarar. Ya ce to kin daina. Ibrahim alami kenan. Na'am. Amin.
Wa ismati.
Wal ismati minan nasi, wallahu ya asmuka minan nasi kenan. Shi Allah ya bawa.
Ila ma la yahwihi.
An ce wannan a wannan gurin ai an ba da labarin lokacin da ina tsammanin Abu Jahalin ne ya manzo Allah yana sallah a Ka'aba, ya lallabo ta baya yana so zai zo ya masa mummunan aiki. Sai aka ga ya juya a guje ya jefar da makaman nasa. Aka ta mai lafiya, ya ce wallahi na tafiyan nan malam ba sai na ga wani katon rami wuta na ci ba, wani raƙumi ya sako kansa ya buɗe yana kururuwa, shin kikiri ya kama ni. Sai ya juya a guje. Wallahu ya asimi kamar nasu kenan, ba mai gadinsa sai shi mai abinsa.
Ma la yahwihi.
Ila ma la ya hawihi muhtafilun, duk wani muhtafilin mai biki mai jin daɗi ko ba zai iya ya hawihi ba, ba zai iya yin bayanin fa waɗannan darajojin da ake ba, ko duk mai san ba zai yi ba. Dama ai sai mai san ne zai faɗa, maƙiyi ai ɓoyewa ma zai ko. To duk yanda ka kai da ƙoƙari, ma'ana kaga su Busiri ko su Dur'i, abin nan kenan, ko su Shehu Ibrahim Inyas, duk ɗan taɓawa suka yi, mutum mai 20 ne duk taɓawa suka yi. Allah ya saka musu da alheri. Na'am.
Wala yuhidu bi ilmihi illa ma nuhihu zalika.
Wala yuhidu bi ilmihi, ba fo wanda ya san haƙiƙar shi fa annabi fa alaihi salatu wassalamu, illa ma nuhi ma ko illa
Ma nuhihu.
Illa manihuhu, illa manihuhu, ba wanda ya san haƙiƙanin annabi illa manihahu ko sai wanda ya yi masa ni'imar.
To.
Wane ne manihuhu?
Zalika.
Eh?
Allah.
Allah kenan. Manihahu shine manihu kenan, shine mai bayarwa. Ba wanda ya san haƙiƙar annabi sai wanda ya bashi waɗannan ni'imomin. To Allah ne ya bashi.
Wa mufaddiluhu bihi.
Kuma shine fa ya fallara shi, ya ɗaukaka shi bihi.
To la ilaha.
Wane ne wannan manihahu ɗin? Malam sai ya mana fasara ya hutashe da mu, ya ce shine fa la ilaha gairuhu, babu wani ubangiji fa face sai shi.
To ila ma adda lahu.
Ila ma a adda lahu, wancan da aka faɗa fa kaɗan ne in ka ji labarin ma a adda lahu, abin da ya tanadan masa fiddaril akhirati, a da lahira. Wannan duk so mun taɓa ne. Amma da a ce Allah zai buɗe maka, ko Allah zai taimake mu mu zamanto a cikin tawagarsa, to da mun ga abin mamaki, kuma da mun yadda cewa lalle wannan ɗigon ba ne duk wannan ni'imomin da aka yi masa na duniya. Na'am.
Min manazil.
Amin, amin.
Na daga wato mukamai mukamai na girma na karamati.
ودرجات
Ƙudisi da kuma darajoji waɗanda suke tataccen tsarkakakku.
ومراتب السعادة.
Kai da ma ɗaukaken sa'ada. Tunanin hankula kowace ta kifu wa dunaha, ba ta isa ta hango menene wannan ba, ba ta isa ta hango waɗannan darajojin da suke lahira ba. Sa'adar da darajar da waye duka.
ويحار دون
Ana ruɗewa ma in ka ce sai ka yi tunani, yuharu za ka ruɗe duna idraki ha, kafin ka gano me kake ma yi, Wahami ya samu mutum.
الوهم. إدراكها وهم.
Duna idraki ha, kafin ka yi idrakin abin, ka gano abin, alwahamu ne zai samu mutum. Wahami kenan, sai mutum ya wahami abu kaza ne sai ya tsammanin ba shi ba ne, shine wahami. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka malam da alheri. Allah ya ba mu ikon bin annabin. Waɗannan abubukan da aka faɗa, Allah ya sa mu dace a cikinsu. Allah ya saka kowa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amin. To abin da za mu yi na farko dai, za mu yi wa Allah godiya da ya ba mu shi annabin, kuma ya ga dama ya yi mu a cikin al'ummarsa, kuma ya yi mana daraja muka ji waɗannan darajoji da makamai da yake da shi. To sai mu da farko sai mu yi Allah godiya. La in shakartum la azidannakum. Wataƙila godiyar da za mu yi, sai Allah ya ƙara wato kusantar da mu ga shi annabin. Yawwa, tunda alhamdulillahi annabi ya faɗe mu, ba fahari ba, amma muna kyautata tan hadisin yana nufin mu ne. Da annabi a cikin sahabbansa ya yi magana cewa ya yi buri ma ina ma ya haɗu da ‘yan uwansa. Ko suka ce, ya Rasulullahi, mu ba ‘yan uwanka ba ne? Ya ce, a ku sahabbaina ne. To su waye ‘yan uwanka? Ya ce wanda za su zo bayana, we duk abin da na ce za su bi shi sau da ƙafa, za su so ni kaman suna gani na. Haka ya faɗa ko? To ta yaya za a yi ka gane su? Ya ce gurrul muhajirina. Ko? To alhamdulillahi, kasancewa Allah ya taimake mu muna cikin jama'arsa, kuma har muna karanta siffofinsa da irin abin da yi. To in muka gode wa Allah, watakila sai Allah ya kaddara mu din ne. Yanwa na biyu kuma, yanda za a yi shi game da wannan, ai duk ya faɗa abubuka, ya ce a roƙa masa farila da wasila, ya ce a roƙa masa shafa'a. To kawai shi za mu yi ta yi. Duk abin da aka faɗa na kyawawan nan, da ma wanda a faɗa ba, da wanda ɗan adam ya sani, da wanda ma Allah kaɗai ne ya sani, kawai za mu dinga roƙon Allah, Allah duk darajojin da ka ba wa annabi, Allah ka ninka masa. To shi kenan, kaga shi ya kamata mu yi. Wataƙila mu ma Allah sai ya tarfo mana irin waɗannan darajojin, ya ƙara mana imani, ya ƙara mana san annabin. Mai ta roƙa masa addu'o'in da ya ce a yi masa wasila da farila, a yi ta masa. In an ta yin salati, to kan mutum ya yi tunanin ladan shi ma ya yi ɗungurungum, ya ce duka na ba wa annabin. Wannan shi ne insha Allah zai mana abin nan. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Amma
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ce aka maka Allah ce duk wanda bai bi manzo Allah bai asara.
Na?
Ya ce duk wanda bai bi manzo Allah bai asara.
Gaskiya ne. To ai gore da gaske. Yana cewa duk wanda bai bi annabi alaihi salatu wassalamu ba yayi asara. Ai da zahiri da baɗini ma ai haka yake. Ba ma ya buƙata wani dogon sharhi ma. Gaba ɗayan duniya gaba ɗaya dan shi aka yi. Kuma shi kaɗai Allah ya ce a bi. Abin ai a fili yake, ba a ɓoye yake ba. Wanda ma ya bi annabin kuma ya sakaci, ya dinga ya bai yi sosai abin da zai yi ba, sai an je lahirar Allah zai sa shi a aljanna, amma zai ga bambanci na gasken gaske ga wanda suka bi shi sau da kafan da yawa. Nisan ba zai taɓa kwatantuwa ba. Fal amsalu sun mal amsalu, gwargwadon Gwargwadon matsayinka a gurin Allah, gwargwadon matsayin mutum a gurin annabi kenan. Gwargwadon mutum in yayi nisa, gwargwadon nisansa kenan. Allah ya taimake mu. Allah ya sa mu a cikin masu bin nashi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina tambaya ne, wani bawan Allah ne ya yi tambaya ɗazu, yake cewa wani Kirista ne shi, sai ya kawo musu kuɗi a masallacin ya ce a sayi mai ya amfani da shi.
To. Na. Na. Na.
Wai wannan kuɗin za a yi amfani da shi?
Eh.
Kawai zuwa ya yi a ambulan ya kai musu, ya ce gashi kawo sadaka, su yi mai a yi amfani.
Na. Eh. Eh. Ai amfani da shi. Eh.
Shi ne nake neman.
Na. Eh, ƙwarai da gaske za a yi amfani da shi mana. Wanda ba musulmi ba ne, yawan rashin wuta da ake da shi ya kawo kuɗi ya ce a sai fetur a zuba a inji wanda za a dinga amfani da shi a masallaci. Ai haka ne ko? Haka ne maganar. Eh, za a yi amfani, za a karɓa. Ai mu'amala ce wannan, yana cikin babul mu'amalati ne. Eh, Allah bai hana kai mu'amala da wanda ba musulmi ba a harkar duniya. Hasali ma an fi so ka bi mu'amalar da shi, amma sai ka nuna masa siffar musulmin. Eh, sai ka yi yanda musuluncin ya ce. In Allah ya taimake shi, kai ma ya taimake ka, sai ya bi ka, sai ya musulunta. Yanzu da zarar an ce masa ba za a karɓa ba, to kuma wani kwaɗayin ya sa shi ya ga koye musuluncin nan, to kaga an rabu da abin nan kenan. An yadda a je a yi kasuwanci, kuma dan ya kawo wannan tana iya ya zamanto watakila hanyar ya musulunta ne. Ala ayi halin dai babu mu'amala ne, mu'amala ce wannan za a iya karɓa kuma za a iya yi. Tunda ai Allah ya ce ya halatta muku abincinsu ma, ko abincinsu idan ranar Kirsimeti suka yi abinci, suka yi abincikansu in dai na halal ne, ya gayyace ka ya ce zo, saboda aiki kuke tare, ofishinku ɗaya ko kasuwancinku ɗaya ko kaza kaza kaza, Allah ya ce ka je ka ci wannan abincin, saboda tana iya yiwa da wannan ƙaunar da abubuwa sai ya bi. Kai ma in ka kirawo shi ba kai laifi ba. To babu mu'amala kenan. Allah ya samu dace.
Sai magana ta biyu, a cikin karatu an yi magana cewa shugaba ga halin da aka ɗauki musulunci, cewa komai in ka sa shi da zummar zuciya addini ne, ya zama addini.
Na.
Amma yanzu mutanenmu kamar wanda za a ce boko, mutum ya yi boko sai ya ce wannan ba na addini ba ne, wannan ba na musulunci ba ne, kawai shi abunsa ne yake wannan.
Na neman duniya ne. Eh, to ai dama mun faɗa ko innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Shine kawai fassarar wannan. Da yawa yanzu ai zaka da yawa manya-manyan yan boko ana Muslim Forum a ma'aikatu ko ina zaka ji ana Muslim Forum. Duk wannan an fi yin sada, amma yanzu saboda yawan guraren halka da ake yawan yin karatuttuka, duk Allah ya taimaka an samu wanda suka yi tsantsan bokan, kuma Allah ya taimake su sun fito daga gidan ilimi, sai kuma aka yi sa'a sun yi ilimin. Saboda za su zo su gwama da ilimin bokon da ilimin addinin, sai su faɗi kaza da kaza, kuma su ce to ai da mun tuntuni ma Allah ya ce kaza ko annabi ya ce kaza. Wannan sai ya dinga ba 'yan boko daɗi har suka abun nan. Zo za ka ga akwai bambanci shekarun baya can da yanzu ana irin wannan. Amma kuma ko da mutum ya yi haka, ai shi ya fassara, shi ne ya fassara, shi ya yi wannan bayanin, shi musulunci ba shi ya ce ba. Eh, mutukar ba ce ya yi musulunci ba, dai shi ya faɗa to shi fahimtarsa ne, sai a ban masa tasa, sai kowa ya ɗauta musuluncin. Eh.